A labaran na yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta fara rabon tallafin Naira biliyan 50 ga ƙananun kamfanoni. A kuma labaran na yau za ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bar Abuja zuwa ƙasar Amurka domin halartar taron kasuwanci tsakanin Amurka da Afirka. Da ƙasashen ƙetare za ku ji cewa ƙasar Isra'ila ta umarci kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta dakatar da gudanar da aiki a ƙasar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Maimalari ɗauke da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 6 ga watan Mayun shekarar 2024. Gwamnatin tarayya ta fara rabon tallafin Naira miliyan 50 ga ƙananun kamfanoni waɗanda za su ci gajiyar tallafin Naira 50,000 50,000 da gwamnatin tarayya za ta biya wa masu ƙananan sana'a. Tuni suka fara jin alat na kuɗin na shiga asusun bankin su. Ministan Masana'antu, Kasuwanci da Zuba Jari, Dr. Doris Uzoka Anite, ta tabbatar da haka ne a cikin wata sanarwa tare da faɗin aƙalla ƙananan 'yan kasuwa 200,000 ne suka karɓi kuɗin. A cewar ta, wasu 800 ɗin za su samu tallafin kafin rufe shirin nan da ranar 31 ga watan Mayu, waɗanda jimillar mutanen da za su ci gajiyar shirin za su kasance miliyan 1 da aka yi niyyar ba wa tallafin a faɗin ƙananan hukumomi 774 da ake da su a faɗin ƙasar nan. A wani labarin kuma, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta rufe wani asibiti kan zargin wani ɗan koyo yana yi wa marasa lafiya tiyata a garin Jos na jihar Filato. An rufe asibitin Al-Isa da ke unguwar Rogo sakamakon rasuwar wata wanda ake zargin likita ɗan koyo ne ya yi mata tiyata a makon da ya gabata, wanda hakan ya zamo ajalinta. Lamarin da ya janyo cece-kuce, inda yawancin mazauna yankin ke alakanta rasuwarta da tiyatar da aka yi mata. Mutane da dama dai sun tofa albarkacin bakinsu dangane da neman ƙarin bayani game da ƙwarewar ma'aikacin da ya yi aikin tiyatar. Manema labarai sun rawaito cewa tun da fari an kai ƙorafin ne ga Hukumar Lafiya ta Jihar Filato, an kuma kai takardar neman a binciki asibitin zuwa ga hukumar farin kaya. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, iyalan matar da hukumar da abin ya shafa ba su ce komai dangane da wannan batun ba. A wani labarin kuma, iyayen wani matashi da ke aiki a asibitin rundunar sojin sama da ke Kano sun zargi wani soja da kashe ɗansu. Jama'ar unguwar Gwagwarwa da ke ƙaramar hukumar Nasarawa suna zargin wani sojan sama da ake kira da Oga Aminu ne ya kashe matashin mai suna Yusuf Shu'aibu. Mahaifin Yusuf mai suna Malam Shu'aibu Bala ya bayyana cewa Oga Aminu ne ya gantsara wa ɗan nasa cizo har rai ya yi halinsa. Malam Shu'aibu ya roƙi Gwamna Abba Kabir Yusuf da Sarkin Kano Aminu Ado Bayero da Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam da kuma Babban Hafsan Sojin Sama na ƙasar nan Air Marshal Hassan Abubakar su bi musu haƙƙin ɗansu. Mai magana da yawun rundunar sojin sama ta ƙasar nan, Air Vice Marshal Edward Gabkwet, ya ce babban hafsan rundunar ya ba da umarni a gudanar da bincike kan lamarin. A wani labarin kuma, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bar Abuja zuwa birnin Dallas na ƙasar Amurka domin halartar taron kasuwanci tsakanin Amurka da Afirka na shekarar 2024. Taron, wanda Hukumar Kula da Harkokin Afirka ta shirya, zai gudana ne a ɗakin taro na Kay Bailey Hutchison da ke birnin Dallas na jihar Texas. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa, Stanley Nwacha, ya bayyana cewa mataimakin shugaban ƙasar zai bi sahun sauran shugabannin siyasa da 'yan kasuwa daga Afirka, Amurka wajen tattaunawa, sada zumunci da majalisar wakilai. Ana sa ran halartar wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka irin su Liberia, Malawi, Angola, Botswana, Cabo Verde da mataimakin Firayim Minista na Lesotho. A tarukan da aka shirya, Kashim Shettima zai yi jawabi daban-daban, ciki har da taron Round Table kan zuba jarin ababen more rayuwa na Afirka da kuma wani taro na cikakken zama kan Navigating Africa's Energy Future. Har ila yau, zai magantu a kan wani babban kwamitin kan harkokin noma. Yanzu sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A labarin wasannin wannan mako, musamman na wasannin jiya Lahadi da aka buga a Ingila da Spaniya, za mu ga yadda Brighton ta lallasa Aston Villa da ci ɗaya mai ban haushi, ita kuma Chelsea ta lallasa West Ham da ci 5-0, yayin da Liverpool ta samu Tottenham Hotspur ta mata ɗiban karan mahaukaciya da ci 4-2. A gasar La Liga kuwa, Osasuna da Real Betis ne suka kara, inda Real Betis ɗin ta daki Osasuna da ci 2-0. Celta Vigo kuwa ta lallasa Villarreal da ci 3-2, yayin da Valencia ta samu Deportivo Alaves suka kara suma. Amma dai a nan Deportivo Alaves ɗin ta lallasa Valencia da ci ɗaya mai ban haushi. Almeria kuwa ta samu Rayo Vallecano, ita ma ta mata ci ɗaya mai ban haushi, yayin da Sevilla da Granada suka tashi 3-0.
inda Sevilla ce ta yi nasara a wannan wasa. Sashi Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Isra'ila ta umarci kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta dakatar da gudanar da aiki a ƙasar. Kafar yaɗa labaran Al Jazeera ta bayyana shirin gwamnatin Isra'ila na hana ta gudanar da aiki a ƙasar a matsayin yunƙurin ɓoye gaskiyar abin da ke faruwa a Gaza. Al Jazeera, wanda ke da hedkwata a Qatar, ta kasance tashar ƙasar waje guda ɗaya tilo da ke fitar da rahotanni yadda ake fafata yaƙi a filin daga. Mahukuntan Isra'ila dai sun zargi tashar da zama kakakin Hamas. Shugaban ofishin Al Jazeera a Isra'ila ya ce, wannan mataki ne mai hatsari. Isra'ila na iƙirarin dimokuraɗiyya, amma kuma a lokaci guda ta hana 'yan jarida yin aikin da ya kamata. Tun daga lokacin da Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya sanar da ɗaukar matakin hana Al Jazeera aiki, 'yan sandan Isra'ila suka yi wa ofishin ƙawanya a birnin Ƙudus. Tuni dai kamfanonin tauraron ɗan Adam da ke baza shirye-shiryen Al Jazeera suka dakatar da yaɗa ayyukanta a Isra'ila nan take. Ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa gwamnatin tarayya ta fara rabon tallafin naira biliyan 50 ga ƙananun kamfanoni. A kuma labaran na yau kun ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya je shi ƙasar Amurka domin halartar taron kasuwanci tsakanin Amurka da Afirka. A labaran na yau daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa ƙasar Isra'ila ta umarci kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta dakatar da gudanar da aiki a ƙasar. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan.